Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa Kankana TV. Fatan za ku yi mana subscribe da like da comment. Mun gode. Sha'awar shi nake, kashi na 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sofi, ina son ki da wani kaina sometimes ina mamaki irin son da nake miki. Duk abin da zai zama mafita a gare ki shi nake so, baby na, cewa Anwar yana wasa da gashin kanta. Shiru ta bata ce masa komai ba, tana sauraron shi don ta san komai yake faɗa gaskiya ne. Ban san ya zaki ɗauki magana ta ba, amma akwai buƙatar ki zama Safiya a gurin kowa, dole ki dawo rayuwarki. Sofi, na gaji da wannan Safiya Jannat ɗin. A zabura ta miƙe zaune, jikin ta ɓare yake, ta ce, "Tona min asiri za ka yi kenan?" Ta tambaya bakinta yana rawa. Yes Sofi, dole kowa ya san gaskiya ita ta ƙare. Ina son matata da dukkan zuciya da kuma jikina, don haka ina son zumunci da dangin matata. Ba zai yiwu a rusa tarihinki don jin daɗin wasu ba. Don Allah kar ka yi haka. Anti Muniba ta ce sirri ne, cewar Jannat tana hawaye. Zan ka ƙarshen komai, don haka ki sa zuciyarki nutsuwa. Mijinki na tsananin ƙaunar ki. Yana kawai ne ya sure ta zuwa ɗaki, ita sai kuka take yi, kan gado ya ɗora ta. Sannan ya samu gefen ta ya zauna yana nazarin me zai mata ta daina yi masa kuka. Zuwa can basira ta faɗo masa cikin tsare gida ya ce, ya waiga ya dube ta ya ce, "In za ki kukan ki, amma yanzu miƙo min nonon in ɗan tattaɓa miki. Dan na ga kukan na da alaƙa da rashin taɓa miki ƙirji da ban yi ba." Ya faɗi yana damƙe dariya da ta taso masa. Aiko a ƙufule ta miƙe zaune, ta sa hannu ta damƙo wuyan rigarsa ta baya, aiko ya baya ya kwanta ya sa hannu ya tare fuskarsa. Ta ce, "Wato saboda ka maida ni tunkuza sarkin son a taɓa min ƙirjin na shine da kaina ne ma zan miƙo maka ka matsa min. Kaga malam, ni fa ba 'yar iska ba ce ba. To in matsa nake so na matsa da kaina mana." Dariya da yake ɓoyewa ce ta ƙwace masa. Aiko ya shiga yin ta, ita ko ta sake harzuƙa ta ce, "To ko na baya ma da na bar ka kai dan in taimake ka ne, ba wai dan ina so ba ne ba." Ta faɗi tana hararsa. Aiko ya sake tuntsirewa dariya, ya jima yana yi kamin ya ce, "Na ji. To kuma na yarda taimaka miki ɗin, taimaka min ɗin kike, daga yau kar ki kuma taimaka min. Ƙirji ne dai, to ki riƙe abinki." Shiru tana nazarin kalaman da ya faɗa mata. Can ta ce, "Za ka zo ne ai." "Ba zan ma zo ba in dai taɓa ƙirjinki ne." Yana kaiwa na miƙe fice daga cikin ɗakin ransa fes dan ta daina kukan da take masa, ta mamance kukan take. Safiya bayan fitarsa daga ɗakin miƙewa ta tsaye ta riƙe ƙugu da hannu ɗaya, ɗayan kuma ta shafo ƙirjinta da shi ta ce, "Wata gani yake yi zai jure rashin taɓa sun da ya ce ya daina kenan. Haka in haka ne sai na zautar da shi a gidan nan." Nan fa ta shiga kintsa duk wani abin da za ta yi masa ya yi da na sani kan farcin nasa. Wannan kenan. To sun kwashe sati guda Safiya na shigar bayyanar tsiraici don Anwar ya kai kansa amma ya ƙi. Wanda can ƙasan zuciyarsa ji ke kamar ya turmushe ta a duk inda ya ganta. Ita ma Safiya ba ta jin daɗin yanayin saboda ya riga da ya mata sabon jikinsa kuma ta saba, shi sa take jin tamkar mara lafiya. Shi ko abin da ya sa ya ɗaga mata ƙafar, ya duƙufa ne wajen haɗa hujjojin da zai tunkari iyayensa da shi na cewa wannan Sofin shi ce ba Jannat ba. Wannan kenan. Wato kan ba a sau tari nakan ji ni kamar ban da lafiya saboda yawan mafarki da ƴar uwata da nake. Abin baya min daɗi, kuma na gaza gane ma'anar mafarkin, cewa Alhaji Bukar miji ga tumu ne. Kwanta da kanta a kafaɗar shi tana shafa ƙirjin shi cikin sigar rarrashi ta ce a tausace, "Ni na fi tunanin ba ta raye ne take neman addu'ar ka, tunda nema dai na gidan duniya, Your Highness, wani iri ne ba mu yi musu ba, amma ba labari," cewar Muniba. Gyara zama ya ce yana shafa gadon bayanta. "Muniba, lokaci fa yana tafiya game da yarinyar nan Jannat. Anya mun yi wa kanmu da iyayenta adalci kuwa? A yadda ta ban labarin ta, to gaskiya family ɗinsu ba wanda ya damu da ita, saboda ta shaida min iyayenta duka sun rasu, wani kishiyar uwarta take. Kuma zalima ce, shine yasa ma bata damu da sai ta koma ba." Ajiyar zuciya sauke mai nauyi sannan ya ce, "Akwai cakwaki a gaban mu nan gaba, Allah ya ba mu yadda za mu yi," faɗi yana murmushi. Amsa ta a sanye da amin. Wannan kenan. Yau da wuri Anwar ya dawo gida daga wani uzuri da ya fitar da shi. Kwance ya same ta kan kujera tana ta rawar sanyi. Da sauri ya ƙarasa wurin ta ya kamo ta yanzu inda ya ji a jikinta ne ya sa ya gigice ya rungumo ta gabaki ɗaya jikin shi yana, "Me ya faru baby na, me ya same ki? Na ga lafiya na tafi na barki," ya faɗi kamar zai yi kuka. Hawaye yake bi idanunta ta ce, "Kuma ya fita ka na ji ina jin sanyi da tashin zuciya. Sannu baby, bari in duba ki da kai." Yana kaiwa na je ya ɗauko first aid box ɗin shi ya dawo ya fara duba ta. Zargin shi ya tabbata, tana ɗauke da cikinsa wanda ƙarami ne, sai ya yi scanning zai ga ko na tsawon wani lokaci ne. Rungume ce a cikin shi yana hawayen murna ya ce, "Na kusa zama baba Safiya, kina ɗauke da ciki na." Da sauri ta cusa kanta a ƙirjin saboda Sosai ta ji kunyar shi ko ci gaba yayi da tsokanar ta tana kukan shagwaɓa. Tun daga wannan rana ya rinka kula da yake mata zuwa ta musamman. Komai shi yake mata saboda yanayin cikin mai laulayi ne. Ƙungiyar su za ta tafi Australia wasa, kuma har da shi a tafiyar, shi kuma ba zai iya barin Safiya ita kaɗai ya tafi ba. Gashi a rukunin 'yan wasa ne, a rukunin 'yan wasa zai tafi. Haka ne saka ya shirya, ita ma ta ya biya mata tiket, ya yi duk abin da ake buƙata. Ana gobe tafiyar ya same ta da magana. "Baby na, gobe za mu tafi Australia wasa, ba zan iya tafiya in bar ki kaɗai ba a nan. Mun yi waya da Anty Muniba, za ki zauna a gidanta, za su zo su tare ki, ni kuma za su zo su tare ki, ni a rukunin 'yan wasa zani." Shiru ta, bata ce komai ba, tana dai bin shi da ido. Kamo hannunta ya cikin rarrashi ya ce, "Ba abin da zai faru, kin ji ko baby na? Kwantar da hankali ke," faɗi yana shafa gadon bayan ta. Gyaɗa mishi kai ya jima yana kwantar mata